Assalamu alaikum. Na farko, wannan abu da ya faru sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ne wanda yake da tashin hankali matuƙa kuma yake da matuƙar ban tausayi. Kamin mu ba gwamnati shawara dangane da abin da yake faruwa a wannan lokacin, ita dai gwamnatin nan za mu yi kuka da ita saboda dalilai da dama a matsayinmu wanda muka samu kanmu cikin fage na siyasa. Bayan an yi zaɓen shekara 2015, a inda muka samu kanmu cikin sabuwar gwamnati, kamar yadda mafi yawancin al'ummar Najeriya muke kallon gwamnatin da ta gabata gabanin wannan ita ce gurɓatacciyar gwamnati wanda tsaro ya taɓarɓare, rashin kwanciyar hankali, ababen ci gaba na more da rayuwa suka zama cikas ga rayuwar al'umma. To, ganin cewa ita wannan gwamnati ta ambata cewa za ta yi buɗaɗɗiyar gwamnati kuma za ta karɓi shawarwari wanda za su zama na ci gaba ga al'umma, mun amanna da hakan za ta kasance, sai hakan ba ta kasance ba. So a bisa wannan daci ne nake so in jawo hankalin da ita gwamnatin da al'ummarmu Najeriya baki ɗaya, ba Katsina ba kawai. Wannan abin kamin ya zo Katsina ya faru wasu yankuna na ƙasan nan, muna kallon abin kamar wasa, wanda muna kallon shi akwai sakaci na gwamnati. Don in an samu shugabanci na ƙwarai da kuma iya salo na shugabanci, abu kamin ya girma ya zama ya wuce inda ake tunani, ake shawo kan matsalar shi. A jihar Katsina da wannan abin ya faru, mun kyautata zaton cewa kamar wanda ke shugabantar jihar Katsina, Aminu Bello Masari, a matsayin gwamna, yadda ya tsaya ya fito ya gaya ma jama'a cewa zai yi mulki bisa kwaikwayo ya kasa, to shine abin ƙalubale na farko a cikin wani al'amari da yawa, wanda a dokoki na ƙasa akwai manyan laifuka, akwai kuma ƙanana da matsakaitan laifuka, wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadi hukunci kan irin dukkan laifukan da yake ɗan ƙasa ya aikata. Akwai hukunci, akwai laifuka waɗanda suke ana ba da dama ta beli, akwai wanda ba a badawa. Kuma akwai inda doka ta amince da a yi sasanci bisa tsari na doka, akwai inda bai dace ba. Duka wannan abun ya faru ne sanadiyyar yadda sasancin ne da ya yi, wanda mu matsayinmu na 'yan adawa da ake kallo, ɗan adawa mai taimakon mai mulki ne. Muka yi ƙoƙarin jawo hankalinsu da neman sanin ya ake tafiyar da wannan al'amura wanda suka gagara ba mu, har ta kai ga matakin tun muna bincike mu gano shin jami'an da ake amfani da su wurin sasanci ko shawo kan wannan matsalar guda nawa ne, kuma nawa ake kashewa, su kansu jami'an me ake ba su. So duka waɗannan abubuwan ya zo suka gagara. To har ta kai ga abun ya kai yanzu duk inda kake cikin jihar Katsina da arewacin Najeriya baka da kwanciyar hankali. So muna kuka da rashin shugabanci na gari. Shugabanci na ƙwarai da adalci yana sa a samu maslaha ko shawo kan al'amari. Amma mutumin da ya kasa cewa, ya kasa yin abun da yake bisa tsari na doka, ya aje doka gefe ya ɗauki son zuciya, idan abu ya taso wa za a yi kuka da shi? Shi da ya ce ya aje dokan nan shi za a fara tuhuma, shi ne matuhumi na farko. Na biyu, a mutanen da ake kallon su da 'yan ta'adda, kamin su rikice su kai ga matsayin sun gagara, sun zama fitaccen masu laifi, ya kamata a ce a diba menene ya haddasa waɗannan abubuwa. Sannan su kuma al'ummar da ake kashewa ba bisa ƙa'ida ba, ake sacewa, ake ‘ya'yansu da matansu fyaɗe, menene dalilin da ya sa waɗannan abin ke faruwa a kansu? So kaga wani abu ne wanda ya kamata a ce kowane ɓangare suke gudanar da aikinsu. Aikin nan tabbatacce ne bisa ƙa'ida ko ko akwai wani abu wanda yake buƙatar gyara a kai. So duka Idan ka ta'allaka da ka dibi yadda waɗannan abubuwan suke tafiya, kamin kai kuka da kowa ka fara kuka da gwamnati. Kuma idan gwamnati ta samu kanta cikin irin wannan yanayin, a dokance abin da ya kamata shugaba ya yi cikin lumana ya sauka, ya gaza ba ya iyawa. Kasancewar ba za ka iya shugabanta al'umma ba, an hana ba ya yiwuwa, gwamnati ba ta tallafawa ta wajen haka. Sannan a ce kuma za a zo a ce wasu abubuwa na more jin daɗin rayuwa su ma babu su, a ce kuma ana neman zaman lafiya ga al'umma, kamar zai yi wahala haka. Saboda duk inda za a samu shugabanci da ƙunci akwai cutarwa, mai raunin imani zai shiga wajen muguwar rayuwa, sai dai Allah ya sauwaƙa. To, a kiran da zan yi ma al'umma musamman na yankin mu na jihar Katsina da arewacin Najeriya baki ɗaya, wannan manuniya ce mu gane su wane ne ya kamata su zama shugabanninmu. Masu imanin da za su taimake mu ne su kawo mu ci gaba, masu tunanin menene ciwon mu, ya za a yi mu maganin shi ne, masu tunanin ya za a yi su gina ma al'umma rayuwa ne, ko ko a'a waɗanda za su zo sun zuba jari ne tunda an riga an ɓata shugabanci ko demokradiyyar Najeriya, kuɗi ne ake sawa domin a ci riba, ba don a zo a mulki jama'a ba a sa rayuwarsu ta ci gaba. To na farko mu tattara wannan al'amarin mu miƙa shi ga Allah subhanahu wata'ala, shi ne zai iya mamu magani. Ba ni kira ga al'ummar Katsina da Najeriya ko arewacin Najeriya cewa su ɗauki doka cikin hannunsu, ba ni kira da wannan dalili da ƙasanmu ba a yi ma shi ɗan ƙasa adalci. Dokar da ta baka dama ita ce ake taɗe ka can da ita kuma a maka hukunci. Kuma sannan inda za ka kai kuka, kai ya kai kuka kai kamata a taimaka, kuma kai ne za a koma ana wahal da kai ko je dawo ko da sauransu, abin da ya kamata a ɗauka ba shi za a yi. Idan muka sa Allah gaba, muka kuma tsaya muka dibi al'amarin ta inda ya kamata, in ma dai mai kira ga shugabanninmu yadda muka zaɓe su ba su iyawa su sauka tun daga mataki na jiha, tun da ba mu da wakilai a ƙananan hukumomi, tun daga mataki na jiha har na tarayya, tun daga kan kujerar gwamna, 'yan majalisunmu na jiha, shugaban ƙasa, wakilanmu na tarayya, duka ba su da amfani a ƙasar nan, domin rayukan da ake asara ya cancanci da cewa su sauka da kansu. Sannan halin da suka jefa ƙasar nan na talauci da ƙunci kan shi ya isa ya zama abin dogaro da al'ummar Najeriya. Za mu ambata cewa ba mu da ra'ayin shugabanci irin nasu, domin ba suna yunƙurin kawo ma ƙasar nan ci gaba ba ne, suna ƙoƙarin daburta al'amurra ne. Idan abu ya tafi a haka, ba mu san nan gaba yadda rayuwar Najeriya za ta kasance ba, sai dai Allah ya sauƙaƙa.
Daga ƙarshe, wani fata gare ka ga ƙasar nan?
To, fata ta Allah subhanahu wataala shine fiye mai gani akan bayansa. Najeriya Allah ya halitta ta da yarurruka da addinai daban-daban. Kuma muna gode wa Allah subhanahu wata'ala bakin gwargwado akwai haɗin kai da san juna ga 'yan ƙasa. 'Yan siyasan nan mu ne muke ƙoƙarin raba kan ƙasan nan da kawo ma ƙasar nan ruɗani. Mu al'umma mu ne mafi rinjaye, mu yi ƙoƙari mu fahimci haka, mu roƙi Allah ya mamu maganin waɗannan azzaluman, kuma mu nemi hanyar da za mu bi ta doka domin kiransu su dawo, mu nemi waɗanda za su zama su ne shugabanni na ƙwarai a nan gaba.